Aljumlatul mufidatu. Yau darasinmu akan jumla ce wacce ta ba da fa'ida, fa'ida mai kyau. Me ake nufi da jumlatul mufida? Ma'ana duk wata jumla da aka gina ta da wasu kalmomi wanda suka fa'idantar suka kuma gamsar da wanda ya saurari wannan jumla ɗin. Saɓanin jumla gairi mufida, saɓanin jumlar da ba wacce take mai gamsassiyar jumla ba, wacce ta gamsar da wanda ya je ta. Misali, sai mutum ya yi gwale-gwale, ya yi ta maganganu kamar na hauka haka. To wannan maganganu ya yi, amma kuma maganganun sun fa'idantar, sun sa an fahimci wani saƙo. To wannan su ake kira da jumlar da bata fa'idantar da abin da ya kamata ba, wanda ya saurare ta ba zai fahimci komai a ciki ba. Amma jumlar da ake nufi da wacce ta fa'idantar shine wacce take sa wanda ya saurare ta baya da buƙatar wani ƙarin bayani saboda ya gamsu, ya fahimci komai. Misali, za mu kawo misali kamar haka: Albustanu jamilun. Misali na farko shine mu ce albustanu jamilun, a wato ainihin lambun mai kyau ne, kyakkyawa ne. To kaga dai wannan jumla ɗin ta ginu ne akan kalmomi guda biyu. Na farko shine muka ce albustanu, sai kuma muka jingina wa bustan ɗin me? Muka jingina mishi jamala, ma'ana kyawu. To yanzu baka da buƙatar idan mutum ya ce maka wannan lambun kyakkyawa ne, ya zama na kuma ka tambaye shi ka ce masa me kake nufi da kyakkyawa, me ake nufi da kyakkyawa ne? A ka fahimci abin da ke nufi, ma'ana lambun kyakkyawa ne. Amma misali da zai zo kuma ya ɗora hannun shi a kayan wato jamilun ɗin kawai, sai ya zamana ya ce albustanu, sai ya shiru. Da ya shiru ɗin nan, za ka tambaya ka ce albustanu ne, lambu ne? Amma da ya ce maka jamilun, to baka da buƙatar sake wani neman ƙarin bayani a tare da shi, domin ya riga da ya fito maka komai a fili ta yadda ya danganta jamala zuwa ga wannan bustan ɗin. Wannan shine ake kira da jumlatul mufida. Misali na biyu: ashamsu tali'atun, rana ta fito ko rana ta huɗu. A wannan jumlan ma ita ma ta ginu kamar jumla da ta gabace ta da kalmomi ƙwara biyu, shine ashamsu da kuma kalma ta gaba shine tali'atun. Idan muka yi dube zuwa ga wannan misalin ma shi ma na biyu, za mu ga cewar an jingina fitowa ga rana, ma'ana rana ta fito. Don haka idan muka yi dube zuwa ga waɗannan jumloli guda biyu da muka ba da misali a matsayin jumla mufida, za mu ga dukkansu sun ba mu cikakkar ma'ana. Albustanu jamilun, ashamsu tali'atun. Baka da buƙatar neman wani ƙarin bayani daga baya bayan ka saurari waɗannan jumloli guda biyu. Kowace daga ciki ta isar, ta gabatar, ka iya fahimtar gundarin zance da ma'anarsa. Wannan shine ake nufi da wato ainihin jumlatul mufida. Misali na uku shine kamar haka, shine ake nufi shamma aliyun wardata, Ali ya shinshini fulawa. Idan kuka duba wannan jumla ɗin kuma, ita ta ginu ne akan wato kalmomi Ƙwara uku ko guda uku, saɓanin wanda suka gabace ta sun ginu akan kalmomi guda biyu. Kenan jumla mufida tana iya ginuwa akan kalmomi biyu, tana kuma ginuwa akan kalmomi sama da biyu. Ba ƙa'ida ba ne shine ya zama dole sai ta zama kalma biyu, a tana iya zama kalma ɗaya, amma akwai abin da aka ɓoye a baya wanda sai mun zo darasinmu na gaba a babin da za mu yi magana akan haka, za mu yi bayani tafsilan in Allah ya yarda. Don haka shamma fi'il madi ne, Aliyu shine fa'il, wal wardata maf'ulan bihi. Wannan ma za mu zo bayani in mun zo bayani akan i'rabi, amma yanzu ba muna jawabi ba ne akan i'rabi, muna bayani ne akan abin da ya shafi ƙa'idodin larabcin. A darasinmu da za mu na gaba da zai yi bayani akan i'rabi insha Allah, bayan mun kammala wannan darussa ɗin da ƙa'idodin, za mu zo kuma mu yi darasi na musamman akan i'rabi a lugatar Arabiya insha Allah ta'ala. Don haka a jumlatul mufida tana iya ginuwa a kalmomi biyu, kuma tana iya ginuwa a sama da kalmomi biyu. Haka za ku yi wa sauran jumlolin kamar su tana iya qatafa Muhammadun zaharata, ja'a Aliyun, zahabtu ila madarasati, da sauran jumloli masu kama da wannan wanda suke masu fa'idantarwa, wanda daga zarar mai saurare ya saurare su to baya da buƙatar neman ƙarin bayani, domin ya riga da ya gamsu ya kuma fahimci abin da ake nufi. Wannan shi ake nufi da jumlatul mufida. Mun ya riga. Alƙa'idatul awwal, ƙa'ida ta farko, za mu yi bayani akan ƙa'idar jumlatul mufida. Alƙa'idatul awwal: التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة، ويسمى أيضا كلاما. Ma'ana jerantawa, tarkibin da ya zama ya fa'idantarwa cikakka, wannan shine ake kira da jumla mufida, jumlar da ta fa'idantar. An yi tarkibi, an haɗa jumla da wasu kalamai biyu ne ko uku ne ko sama da haka, sai ya zama na wannan jumlar da aka haɗa ta ba da cikakkar ma'ana. Wannan shine ake nufi da jumla mufida. Hakanan kuma du ana iya kiranta da kalaman, ma'ana kalam, zance, cikakken zance. Ga duk wanda ya yi nazari, ya yi dube zuwa ga misalsalan da muka bayar a baya, zai ga cewar misalsalai ne wanda suke kunshe da ma'ana cikakka, babu wani rashin fahimta a cikin misalan da muka bayar. Ga wanda duk ya saurari abin da mai magana ya faɗa, zai fahimci maganar kai tsaye ba tare da ya nemi wani ƙarin bayani ba daga baya. Da haka duk wata jumla da za a haɗa ta da wasu kalamai su kuma ba da ma'ana, jumlolin da aka haɗa ko jumlar da aka haɗa ta ba da ma'ana cikakka, to wannan ana ce mata kalaman ko kuma ana cewa jumlatun mufida. Alƙa'idatu saniya, ƙa'ida ta biyu. A ƙa'ida ta biyu a jumlatul mufida, yadda ma'ana ƙa'idar yadda jumla cikakka take ginuwa kuma take zama ta ba da ma'ana. Ƙa'ida ta biyu, a ƙa'ida ta farko mun ji cewar ita ce jumlar da ta ginu da wasu kalmomi kuma ta ba da cikakkar ma'ana, wanda ita ne ake kira jumla mufida, kuma ake kiranta da jumla ko kuma kalaman.
A ƙa'ida ta biyu shine aljumlatul mufidatu, jumla wacce take cikakka, wacce ta ba da ma'ana, qad tatarakkabu min kalimatain, tana ginuwa a kalmomi guda biyu, ma'ana tana ginuwa da kalmomi biyu. Wa qad tatarakkabu min aksar, haka nan kuma tana iya ginuwa da kalmomin da suka fi ƙarfin biyu, uku, huɗu, biyar zuwa sama. Wa kullu jumlatin, dukkanin kuma jumla, fiha ta'uddu juz'an minha, ma'ana duk wata kalma da take cikin wannan ana lissafa ta ne cikin wannan jumlar. Misali da muka bayar a baya, sai muka ce shamma aliyun wardata, Ali ya shinshini fulawa. To idan ka cire warda, in ka cire aliyun, in ka cire shamma a wannan jumlar ba zai ba da ma'ana ba. Don haka kowanne kalma daga cikin kalmomin da ita jumla mufida ta ginu ɓangare ne na wannan jumla ɗin. Kana cire wani guri, to wannan jumlar ba za ta bayar da ma'ana cikakka ba. Shi ne ce wa kullu kalimatin fiha ta'uddu tu'addu, ana wato ainihin lissafa ta juz'an minha, ɓangare ce ta wannan jumla ɗin, ana lissafa ta a matsayin ɓangare ne na wannan jumla ɗin. Don haka ita jumla tana iya ginuwa da kalmomi biyu, kuma wato ainihin jumlatul mufida tana iya ginuwa da kalmomi biyu, tana kuma ginuwa da kalmomi sama da biyu. Haka nan kuma tana iya ginuwa da ma sama da biyun, biyar har wa ma fawq. Sannan kuma kowace kalma da ta zo a cikin wannan jumla ɗin ɓangare ce daga cikin ɓangaren jumlan. Kana hazin wani daga ciki, ma'ana kana kawar da wata kalma daga cikin wannan jumlar, zai zama na jumlar ba ta cika ba, ta ba da matsala. Don haka wannan a ƙa'ida ta biyu shi ya fi ba da bayani akan ƙa'ida ta farko, ma'ana tana ginuwa akan kalmomi biyu kamar yadda muka ba da misali a farko, kuma tana ginuwa akan kalmomi sama da biyu kamar yadda muka ba da misali a farko. Kuma kowace daga cikin kalmar da ke cikin wannan jumla ɗin ɓangare ne na me, na wannan jumla ɗin, ta yadda baka isa ka cire wata daga cikin kalma kuma ta baka ma'ana cikakka ba. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na koyon Larabci a darasinmu na farko da muka yi bayani akan jumlatul mufida. In Allah ya yarda, a darasinmu na gaba za mu yi bayani akan ajza'ul jumlatu, kashe-kashe ko kuma rabe-raben jumla. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, muna roƙo da ka yi subscribing, ka kuma danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda daga zarar mun ɗora sabon karatu za ka same shi cikin sauƙi. Mun gode, mu haɗu a darasi na gaba. Sabon